Wanda ke cewa malam, mutum ne ainihin ya rasu ya bar matar shi da ciki, sai ta zo haihuwa, sai ta haifi yaron, sai ɗan bai zo da rai ba. Ya ce malam, yanzu ya za a yi wajen rabon gado? Maman shi na da gadon shi yaron, ko kuma kwata-kwata babu shi a lissafin rabon gado?
Shi ciki idan ya aka haife shi da rai nan ne yake da gado, amma idan an haife shi babu rai babu gado. Amma ana jiran ciki kafin a raba gado, in kusa ne kan haifu, in bai daɗe ba za a haifu. Abin nan idan kuma za mu karanta shi a cikin Tuhfatul Hukkam, wa tuqaful qasmu abin nan ma'al hamli ila an yastahilla sarikhan fa yu'mala. Ana tsaida rabon gado tare da ciki har sai yaron an haife shi kuma yayi kuka, ma'ana ya zo da rai. Wannan hadisi ne ingantacce, idza stahalla al-mauludu wurritha, idza stahalla al-mauludu wurritha, iya nan ya inganta, amma wa sulliya alaihi bai inganta ba. Hadisi ne guda ɗaya, rabi ya inganta, rabi bai inganta ba. Idan aka haifi yaro ya zo da rai, za a ba shi gado kuma za a gaje shi, sannan za a yi masa sallah. To cewa za a masa sallah sai ya zo da rai a masa sallan shine wanda bai inganta ba, saboda akwai hadisin as-siqtu yusalla alaihi wa yudu'a liwalidayhi. Shi bari ana masa sallah ko bai zo da rai ba, inda cikin ya kai wata 4 aka barar da shi, to za a masa sallah, amma mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Amma idan bai zo da rai ba, ba za a gaje shi ba, ba zai gado ba, da ijma'in malamai, babu sabanin malamai. Sai Ibn Hazm shi kadai ya saba, kuma shi ma ya saba ne bayan ijma'in ya kullu, wa huwa mahjujun bi ijma'i man qablahu, ba ɗaukan maganar sa a nan. Saboda haka duk yaron da aka haifa, ko da an ajiye masa kasonsa na gado, sai aka haife shi babu rai, to yanzu wannan kason za a sake kasawa sauran magada. Shi ba daga cikin masu gado, ba zai yi gado ba kuma ba za a